Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron, barkamu da haka. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon darasin na Intermediate English Lessons Part 23, darasi na 23. A cikin wani darasi na Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan prepositions ne. Prepositions. Prepositions kalmomi ne waɗanda suke zuwa kafin suna a cikin jimla domin su yi mana ɗan ƙarin bayani kaɗan akan inda abin da suna ke wakilta yake kasancewa, ko su mana bayani akan inda abin yake da sauransu. To, ga wasu kalmomi nan da aka mana su a matsayin misali, bari mu karanta. In yana nufin ciki. In, ciki. On, kai ko kan. Kamar misali, on, kai ko a kan. Misali a ce, "My book is on the table." Littafina yana kan tebur. Sai next to. Next to yana nufin gaban. Kamar a ce, "It is next to the table." Yana gaban tebur. Sai yawan between. Between yana nufin tsakani. Between Umar and Faruk. Tsakanin Umar da Faruk. Sai behind, baya. Behind, baya. He is behind our house. Yana bayan gidanmu. To, bari mu karanta conversation ɗin da aka kawo mana domin mu fassara su zuwa harshen Hausa kamar dai muka saba. Na ɗaya ce, "Where is your book?" Ina littafinka yake? Where is your book? Ina littafinka yake? Sai ce, "It's on the table next to the lamp." It's on the table next to the lamp. Yana kan teburin da ke gaban fitila. Yana kan teburin da ke gaban fitila. An tambaye shi, "Where is your book?" Ina littafin ka yake? Sai ce, "It's on the table next to the lamp." It's on the table next to the lamp. Yana kan teburin da ke gaban fitila. Sai yake tambaya ce, "Where is my cap?" Ina hulata? Where is my cap? Ina hulata? It is under the chair. Tana ƙarƙashin kujera. It is under the chair. Tana ƙarƙashin kujera. To, ina so ku samu littafi da biro ku rubuta kuma maimaita shi da kyau. Sai mun sake haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.